أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu daman sake dawa wannan gari na Sheme karo na uku kenan zanci. Karo na farko shine wanda Malam Abdulkarim yake magana shekaru 30 ko da ɗaya ko da biyu da suka wuce, wanda muka zo tablik a nan garin, sai zama na daidai ke abin ba daɗin ambatawa. Sai mutane baka nemi mutane kowa ya kama gabansa, an zuba a guje ba kowa. Sai bayan mun tafi sannan mutane suka dawo gidajensu, saboda wala Allah an tsoratar da su ko kuma an kawo musu labari a birkice. Saboda haka suna da gaskiya, tun da wancan lokacin ana cewa in muna magana bakin mu wuta ke fita, cikin abin da ake gaya ma mutane kenan. Wana ga akwai kuma wani wanda ma yake cewa in ka ji ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani, to kar ka bari ya ce yafqahu qawli. In kana zaune ya ce yafqahu qawli, wallahi sai ka gane, sai dai ka ƙi ka bi. To kaga irin wannan tsoratarwa ne ake ma mutane, la'alla su ma suka ji wani abu mai kama da wannan ko ma wani abu daban, suka zuba a guje suka bar gari ba kowa. To Allah da hikimansa da ikonsa da yake addini kayan Allah ne, ba dubara ba ne, ba hikima ne ko dubara ko wayan wani ba. Shi Allahn kuma sai ya yi nasa ikon. Yanzu kuma duk yankin nan ba inda ke da wato ainihin wanda suka karɓa harkar nan kaman wannan garin, kuma ba wani gidan da babu ɗan gwagwarmaya ɗin. Allahu alamu, Allah shi ya san hikiman da ta sa haka. To sai kuma zuwa mu na biyu wanda muka zo kwanan nan, na jin daidai lokacin maulidin Sayyida salamullahi alaiha, mun baro wajen Daura muka zo Makari, yamma ta yi sosan gaske. Saboda haka ɗan maganganun da aka yi ba su wuce 'yan mintoci ba, aka gaggaisa da jama'a. Sai muka ce to shikenan, abin da za a yi a samu wani lokaci wanda yake wadatacce wanda za a zo a yi ko magana ta minti 30 ko fiye da haka, daidai gwargwado. To kuma cikin hikimar Allah, Allah ya ara mana lokaci, ya ara mana numfashi, ya kuma ba suna har haɗawa. Kaga nan aka samar da shi ganin cewa zai amfanar da al'umma. Ko ba komi, an sha azumi wata ɗaya cur, sannan bayan wucewar azumi kuma an yi hidimomin sallah. To daga cikin abin da ita harkan take amfani da shi a irin wannan shine a maimakon a bi gida-gida a yi ma mutane barka da sallah ko a sada zumunci ko wani mai kama da haka, sai ake ganin cewa kamata a haɗu wuri ɗaya, sai a ga fuskokin juna, a yi ma juna barka da shan ruwa da kuma fatan Allah ya karɓi ibadunmu ya kuma maimaita mana. Wannan shine abin da ita wannan harkan ta fara. Na gama wasu sun kwaikwaya na wasu ƙungiyoyi yanzu duk da yawa suna yin irin wannan. Da kuma mu kaɗai ke yi, mu kaɗai muke yin goron sallah. To amma yanzu na ga wasu ƙungiyoyi da yawa su ma sun kwaikwaya, ana ta tayi, ana ta tayi. To alhamdulillahi, shi azumi kamar yadda yake a rubuce a cikin Alkur'ani mai girma, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya wajabta muku yin azumi kamar yadda ya wajabta ma waɗanda suka gabace ku. Al'ummomin da suka gabace mu kamar Yahudawa da Kiristoci, wanda su suka fi kusa da mu, wanda za mu iya, wanda suke kusa da wato ainihin addininmu, da waɗansu waɗanda ba mu sani ba, tunda Allah ta'ala ce kama kutiba alal min qablikum, Wanda suka gabace ku. Tana iya akwai wasu al'ummomi daban-daban da aka rubuta ma azumi, yin azumi ɗin nan, amma wanda ya fi shahara muka fi sani, wanda har yanzu suna yi kuma suna nan, Yahudawa da Kiristoci. Sauran wala Allah yau da gobe ta kawar da su, amma yana cikin ilimin Allah ta'ala cewa ya rubuta musu kuma sun yi. Saboda Allah ta'ala cewa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayk. Cikin al'ummomi da annabawa, cikin annabawa akwai wanda muka baka labarin su, akwai wanda ba mu baka labarin su ba. Akwai wanda manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam aka gaya mashi annabi wani, annabi wani, annabi wani, manzo wani, aka karantar da shi cewa ga tarihin su, ga yadda aka yi. Akwai kuma wanda Allah bai karantar da manzo Allah, bai sanar da shi su ba, illa dunkule cewa wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. A dunkule an ce mashi an aika da manzanni a kowace al'umma. To azumi ɗaya ne daga cikin ibadodi waɗanda Allah ta'ala ya zaɓi bayinsa su yi masa. Kuma mu a addinin musulunci ɗaya ne daga cikin rukunai, ginshiƙai na addinin musulunci. Ginshiƙai shine kamar yadda ake aza abin nan, kamar rumbu. Bari ba da misali da rumbu nan, kowa ya san rumbu, yadda ake aza rumbu. Za a aza duwatsu ko itace ko wani mai kama da haka, sannan sai a ɗora rumbu a kai. To haka na aka ɗora addinin musulunci a kan wa'annan ginshiƙai ɗin, wato da imani da Allah Maɗaukakin sarki, da kuma wato ainihin irin sallah, azumi, zakka, hajji, aka ɗora su a kai. To shi za ka ga cewa wa'annan su kaman dirka ne, wato kaman su ne daɓe ko kuma turaku waɗanda aka ɗora addinin musuluncin a kai. To shi musuluncin menene musuluncin kenan? Idan wayannan su ne dirka ɗin da aka ɗora musuluncin a kai, to menene musuluncin? A wasu hadisai manzala sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa addinu al-mu'amala, ba wani abu ne addini illa cuɗe ni in cuɗe ka. To kuma shi cuɗe ni in cuɗe ka kowace tana da ka'idarta. Al misali, akwai auratayya, ɓangaren auratayya, akwai ɓangaren shugabanci da wanda ake shugabanta, shugabanci, shugaba da wanda ake shugabanta, kowanne akwai ƙa'idarsa da addini ya ajiye. Akwai aure tsakanin mata da miji, da 'ya'ya da jikoki da iyaye da dangi, kowanne kuma akwai haƙoƙinsa da abin da musulunci ya tsara. Akwai maƙwabtaka, makwabci da makwabci, wane ne makwabcinka, gida nawa ne tsakaninka da makwabcinka, me ya hau kanka game da makwabcinka, me ya hau kan shi game da kai. Wannan shine. Akwai abin da ya shafi kasuwanci, me ya halasta ka saida, me ya haramta ka saida. Akwai ɓangaren abinci, me ya halasta ka ci, me ke bai halasta ka ci ba. Akwai abubuwa da yawan gaske wanda in ka tattara su, su ne kamar mu'amala, cuɗe ne in cuɗe ka. To kowane musulunci ya yi masa mahalli ya ajiye, kowane kuma ya yi masa ƙa'ida. Almuhimmu shine idan muka haɗu irin wannan wuri inda muke tunatar da junanmu, sai mu ga cewa to me muke yi, me ke ba ma yi, me muke yi, me ke ba ma yi, ko ba lura ba. Abin da muke yi kuma wannan abin da muke yi muna yin daidai? In daidai ne mu gode ma Allah, mu ƙara himma. In ba daidai ba ne mu gyara. Wannan shine muhimmi. To muka dawo tun daga ainihin abin da ya shafi imani, imani da Allah madaukakin sarki. In mun dawo akan wato ainihin su rukunai ɗin kenan, wanda su ne aka ɗora musuluncin akai. Al misali muka ɗauki imani da Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya ce fa'alam annahu la ilaha illa ana a wata aya. Fa'alam annahu la ilaha illa Allah a wata aya. Kasancewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Allah ta'ala shi kaɗai ne, bai haihu ba, ba a haife shi ba, ba mutum ba ne, bai kama da mutane, bai kama da kowa, bai kama da komai. Bai haihu ba, ba a haife shi ba, bai da farko, bai da ƙarshe, kuma duk abin da ka gani ƙarƙashin kulawarsa yake. Shi ya halicci kowa, shi ya halicci komai, makomar kowa da komi kuma wajensa take. Saboda haka Yana da kuma rana da ya tanada wanda zai tashi kowa, wanda ma bai san shi baran nan zai san shi in har bai san shi ba. In kuma ya san shi tun nan duniya ya huta, dama yana da zai tafi da masaniyarsa. In kuma bai san shi ba, in an tashi to zai san shi, domin zai ga ikonsa ƙarara. In nan labari yake ji, to in an tashi zai ga ikon Allah ƙarara, ta inda yake ba zai inkarin abin da yake gani ba. Amma wasu ce rabbana absarna wa sami'na, Allah mun ji mun gani. Anan ko ana gwada musu ba su gani ba, ana ce musu akwai Allah kuma ga abin da yake so, ga wanda baya so, akwai ranan haɗuwa, akwai kaza, akwai kaza. Suna cewa ba haka ba ne, ko kuma sun yarda amma suna yin akasin abin da ya kamata su yi. To in an je gobe kiyama za su ce rabbana absarna wa sami'na, Allah mun ji mun gani. To kaga wanda ma bai san Allah din ba, don an je nan zai san wane ne Allah din. Amma tabbas Allah yana nan, kuma muna ganin ayoyinsa. Haɗuwanmu nan kawai aya ce ta Allah cewa akwai Allah. Kawai haɗuwanmu nan mu duk tuka mu kalli ma rana da wata da sama da ƙasa da duwatsu da taurari da ruwan sama da wanda ya aje mana ƙasa da itace da sau, kamun mu kalle su a matsayin ayoyin samuwar Allah. To mu ƙashin kanmu nan da muke haɗuwa muna gaggaisa da juna muna kallon juna, to mu ma ayoyi ne na Allah ta'ala. Duba ka gani, ka zagaye filin nan ka gani, baki ɗayan filin nan ka ga waye fuskar mutum biyu take iri ɗaya. Wane ne fuskar mutum biyu take iri ɗaya, iri ɗaya? Akwai? Wane ne a cikin ‘yan uwa mata, wace ce da wace ce fuskar su take iri ɗaya? Misali, to in ma ka ce to ai suna kama saboda ciki ɗaya suka fito, ko kuma Hassan da Hussein ne, ko Hassana da Husaina, to kowa ya magana ka ji sautinsa, za ka ji sautinsa ya bambanta da ɗan uwansa. To wani irin gwani ne wannan? Wane ne ya samar da wannan? Wani gwani ne wanda bai duplication, baya yin dafkal, yayi abu ya sake yin irinsa, amma saboda hikimarsa da ikonsa da ƙudurarsa, dubi yadda muke. Kowa ya yi magana na sautinsa daban, kuma kowa fuskarsa daban, sannan kuma kowa a shu'urinsa da tunaninsa daban. Alal misali, kila abin da nake jin daɗinsa kamar ɗanɗano, ta yiwa kai ba shi kake jin daɗinsa ba. Abin da nake jin daɗin ɗanɗana ba shi kake jin daɗi ba. Abin da nake jin ƙamshinsa kai kila sai ka ji wari ko sa ka haraswa, ko ba lura ba. Abin da kake gani ya burge kai da kyau, in na gani ni ba shi ke burge ni ba. Wannan kenan. To banda wannan kuma akwai wasu abubuwa, wasu asarar ɗin da Allah ya ƙunsa cikin mutum. Akwai munnan takhayyulat ko mukhayyila, abubuwa wanda suke na tunani a cikin ran ɗan adam. Akwai ma shi kansa rai ɗin, shi ƙashin kansa ran wanda ya bambanta da gangan jiki, gangan jiki daban. To wani gwani ne wanda ya samar da wannan? To in ka fito waje kuma ka dubi wannan samaniya, wannan rumfar da ke muke gani, ga ta nan, iyaka ganin ka ba inda turke ya kange ta. Duk rumfunan mu da muka kafa ga sunan mun sa musu rumfa don kar su faɗi, amma wannan rumfar ba ta da, kuma haka kowa iske ta, kuma haka kowa zai tafi ya barta. Ko ba haka ba ne? Haka kowa ya iske ta, haka kuma kowa zai tafi ya barta. Kaka da kakanni, jikoki da jikore, haka za a tafi a barta. Banda wannan ƙasar da ya shimfiɗa mana, banda wannan itacen da ya shishuka mana ga sunan ko'ina, banda yanayi da yake cancanza mana saboda maslahanmu da bukatuwarmu, banda rarraba mana ruwan sama da yake yi, ya raba mana ruwan sama wata uku a yi mana nan, wata uku a ɗauke a kai wani gari. Kullum Allah ruwa yake yi, sai dai zama nan ana yi, wani wuri kaka, wani wuri sanyi, wani wuri bazara, wani haka Allah ke yin aikinsa. Banda kuma dabbobi da ya hore mana da na ni'ima wanda za mu yanka mu ci, mu sha nono, mu ci nama, mai amfani da fatan da wanda za mu ɗora kaya. Ga sunan ni'imomi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kun ƙididdige ni'imomin Allah to ba za ku iya ƙididdige su ba. To sannan akwai ranan haɗuwa, akwai yawmuddin, ranan sakamako, akwai ranan alkiyama wadda za a hura ƙaho, kowa dukkan mu mu taso baki ɗayan mu, baki ɗayan mu, da mazan mu da matan mu da ƙananan mu da manyan mu da na da da na yanzu, Ka san ko mutanen gari guda, barin ce jiha, duk mutane yanzu sun san jiha ko kuma local government, kamar duk mutanen local government ɗin Mashi duk a tara su gari guda, ya za ka ga yawansu? Ina tsammanin suna da yawan gaske ko? To sai a ce a tado har da wanda suka wuce shekara 1000 da wayanda nan gaba za su rayu, duk sun an gama rayuwan sai a taru gari guda. To sai a ce kuma mutanen jiha guda, sai a ce duk mutanen Najeriya kakakaf duk su taso, da na da da na yanzu. To ballantana ba haka za a yi ba, har da mutanen China, wanda China ji wani gari wanda aka kafa dokan wannan corona na rufe hanci, wai garin mutum miliyan 20 ke akwai gari guda, mutum miliyan 20. To a ce har mutanen China mutum miliyan 1000 da wani abu, da mutanen India mutum miliyan 1000 da wani abu, da mutanen yanzu dai duniya tana da kaman misali mutum biliyan 7, miliyan 7,000 yanzu ake lissafi, amma zai sun fice haka nan, ana lissafin miliyan 7,000 da wani abu. To sai wannan na yanzu wanda suke rayuwa kenan. To kuma wanda suke cikin ƙasa sun fi na doron ƙasa yawa, wanda suka mutu aka rufe, yaƙe-yaƙe can baya da mace-mace da annoba da girgizar ƙasa da sauransu da sauransu, sun fi na wanda suke doron ƙasa yawa. To kuma sai a ce duk baki ɗaya a taso, kuma an taso to kuma ran nan kuma nafsi nafsi, kowa ta kansa yake, kowa ta kansa yake. Za ka ɗauka kamar ba a san da kowa ba, ko kuma wani ba zai ɓoye ba a san shi ba, kowa za a san shi, Allah ya san shi, don Allah ta'ala ya halicce shi. Allah ta'ala ya halicce shi, zai taso kuma sai ya yi bayanin rayuwarsa ɗaya bayan ɗaya. A cikin riwaya manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa idan aka yi wannan tsayuwa to mutum ba zai ɗaga ƙafarsa daga nan zuwa can ba, sai an tambaye shi tambayoyi kamar haka. Sai an tambaye shi rayuwarsa ina ya ƙarar da ita, ƙuruciyarsa ina ya ƙarar da ita, ya aka yanzu ya tattake ya zama yadda yake yanzu, me yayi, wanda aka sa shi ko wanda ya sa kansa, wanda Allah ya sa shi yayi ne ya maida shi tsoho wurin aikin Allah da hidiman Allah ya maida shi haka, ko abin da ya ga dama ya yi har ya samu kansa tun yana miƙewa bai dafa ƙasa ba har yanzu ba ya iya miƙewa sai an kama shi a tadar da shi, me ya tsofar da shi? Sai ya yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Na je wuri kaza, ina zuwa wurin kaza, kaza nake, kaza nake, sai a ji shin wanda aka sa shi ya yi ne ko wanda ya sa kansa ya yi ne. Wannan lazim ne, haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan duk abin da ya zo, abin da ya mallaka, dukiya, abin da ya samu, sai an tambaye shi ina ya samu, kuma da ya samu ina ya batar, shi ma sai ya yi bayani. Ƙwaya ya sha, ko kuma cace yi wal iyazu billah, ko kuma abin nan sharholi ya sayi a gari, ko kuma masallatai ya gina, ko makarantu ya taimaka mawa ya gina, ko kuma malamai ya samar, ko kuma a'a aikin Allah ya rijiyoyi gina ma mutane, ko kuma wato ainihin marayu ya taimaka mawa, ko kuma a'a yaye ina ya samu ina ya kashe. Wannan shi ya san yadda zai bayani, amma lazim zai. Sannan ya ce wa fi amrina ko wa fi haqqina ahlal baiti. Sannan kuma za a tambayi kowa dangane da iyalan annabi. Ka san su, su ka bi, ka riƙe amana da annabi ya bar maka. Manzo Allah ya ce zan bar muku su a matsayin amana, zan in gobe kiyama zan tambaye ku wani irin haƙi kuka ba su, wace irin ajiya kuka yi mani. Zan bar muku ajiyan iyalan gidana, wace irin ajiya kuka yi mani. Wa an amna ahlul bait. Sai an tambayi mutum wannan. Wannan tambayoyin sai an tambayi mutum gobe kiyama, kuma lalle tanadi amsa. To kaga wannan kenan. In muka ɗauki imani da ƙunshi a cikin imani, imani da Allah da sabuwarsa, imani da ranar lahira. To sai mu dawo wurin waɗannan ginshiƙai, abin da ya shafi kaman sallah misali, tunda ita ce shugabar ibadodi duka, wadda idan sallah ta inganta to gobe kiyama kawai mutum zai zo ya wuce ne. Da an tashi dama ita za a fara tambaya, sallah za a fara tambaya. Kamar misali idan mutum zai tsallako kan iyaka daga Nijar ya shigo nan, sai zama a ce buɗe jakarka, sai buɗe jakarsa, ana buɗewa sai aka ga turarurruka Da yadiddika da duk wani abu da gwamnati bata hana shigowa da shi ba, amma can ƙasa ya ɓoye wani abu, kamar misali a ce ya ɓoye ƙwaya ko wiwi ko wal iyadu billahi, ko ya ɓoye bindiga ko wani abu kama da haka. To amma da ana buɗe jikan sai aka ga turare, gwamnati bata hana shigowa da shi ba misali, sai aka ga yadi, sai aka ga tsaraba irin kamar biskit ko wani abu kama da haka na tsaraba. To kaga wani sai a ce zage jaka ka wuce, shikenan. To lahira ma haka za a yi. Idan aka je aka kwance jakar aiki sai aka ga sallah ta yi kyau, sai a ce wuce, waɗancan abubuwan duk an suturta. Amma idan mutum aka buɗe jakarsa sai aka ga bindiga ko aka ga koken ko aka ga wiwi ko aka ga ƙwayoyi taramol da sauransu, to yaya tafiya ta yi nawa ko yau sai a ce kai mai da jakar can. To haka ne lahira, idan aka je gobe kiyama aka buɗe aiki sai aka samu sallah ta samu matsala, to sauran ayyuka ma ba za a ce ba za a ma tambayi mutum ba, an san ba su yi ba, ba a kuma karɓa ba. To a yanzu wannan halin da muka samu kanmu a ciki a wannan ƙasa, da wannan yanayi, da wannan ma rayuwa inda addini baya kasuwa, addini na mai sai mai rabo, mai rabo ne ke kula da addini, masu rabo su suka damu da addini, wanda rabonsa kaɗan ne, gaskiyar magana suna ganin addini ci baya ne, ɓata lokaci ne, wani abu ne na mutanen da, wani abu ne da bai shafe su ba, wani abu ne da ganin dama ne, in kaga dama ka yi, in kaga dama ka bari. Da yawa mutane haka suka ɗauki addini, wanda kuma ba haka bane, ba haka bane. Dan tabbatar maka da cewa ba haka bane. Me yasa ya zama ba haka bane? Yanzu nan mutum yana kamuwa da rashin lafiya zai fara neman Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. To addini na da amfani ko bai da amfani? Yana mutuwa za a ce ina liman. To liman shugaban menene? Shugaban addini. Ina liman? Yanzu za a fara neman likafani, yanzu za a neman mai wanka, yanzu za a nemo abin nan makara ko anna'ashi, yanzu nan za a gitta mutum, yanzu nan mutane za su taru bayansa suna neman cetonsa wurin Allah. Allah ta'ala ka ba mu cetonsa, Allah ta'ala wannan bawanka ne, ga nan ya sauka a wajenka, Allah kai ne mafificin mai rahama, Allah kai maza rahama, Allah kai maza jin kai. Ana ƙoƙarin a dan farashi da abin da ya gudu, abin da yake gudu yanzu ake ƙoƙarin a dan farashi da shi. Yana gudun addini, yana ganin addini kuma baya ne, yau ga rana addini bai yi ba amma ana nema masa. Ko ba lura ba? Ya guji addini amma yanzu ana nema mashi a haɗa shi da addini. Wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda ake cewa Abdullah bin Salul, wanda shi munafiki ne, ya shiga musuluncin ba dan ran shi na so ba, dan an fi ƙarfin sa. Da ya ga mutuwa ta zo kuma ya tabbatar da cewa daga ya mutu ran nan addini zai fara aiki, ranar fara aikin addini kenan, ranar mutuwa. Sai ya roƙi manzon Allah ya mashi sallah. Shi manzon Allah ce zan maka sallah. Sai ce ya Rasulullah kuma ka cire rigarka a bayaka ka lulluɓe ni da ita. Ce zan cire a bayata a lulluɓe ka da ita. Kuma haka aka yi. Manzon Allah ya cire a bayansa, aka yi masa likafani da a bayansa, sannan kuma aka yi masa, manzon Allah ya yi masa sallah. Kai aka je ma da shi aka sa shi kabari. Sauran sahabbai suka ce ya Rasulullahi mutumin nan ka san halinsa, ka san fa abin da yake zagon ƙasa kullum munafiki ne, shugaban munafikai ya rasu. Ya ce duk abin da ne ba zai amfane shi ba, ba zai amfane shi ba. Wato akwai wani aiki da wani abu mutum da zai yi da ceton masu ceto ba zai amfana da shi ba. In ma ya dogara ne wani ya cece shi to ba zai amfana da shi ba, sai idan shi ne ya yi. To saboda haka sallolinmu na yanzu suna buƙatar dubawa. Sallolinmu na yanzu suna buƙatar dubawa. Na sha yin wannan magana ɗin. Galiban za ka iske muna yin sallah ne kamar yadda muka iske ana yi. Hatta ka ko da akwai kurakurai ba mu damu mu gyara wannan kurakurai ɗin ba. Kai ba wannan ba ma, lokacin tafsir na yi wata magana, har daga baya na yi tunani ce kai kada mutane dai su ji na rena masu ibada, ko wasu su ji kaikai su ga cewa to in kai ke karɓa kar ka karɓa. To ni kuma na san abin da na sani gwargwado, alhamdulillah. Ni na san cewa Abinda muke faɗa ko muke karantawa, in aka ɗauko littafi aka gwama sai ka sun sha bamban. To wane ne daidai, naka ko na littafi? Ina tambaya. Naka wanda ka zo da shi ko wanda ake cikin littafi? To sai kaga mutum yana yin saɓanin abin da ke cikin littafi. Hatta kabbara harama. Misali, abin da ke cikin littafi Allahu Akbar shine a cikin littafi, amma sai ka ji mutum ya ce Allahu Akbar, shi kuma ba cikin littafi. To wanne ne daidai, na littafin ko naka? A cikin littafi aka ce idan mutum zai yi sallama ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ko assalamu alaikum a wata mazhaba, shikenan mutum ya faɗa ya fita sallah. To amma ko yau da asuba na ji wani cewa salamu alaikum, kuma ko yau na ji wani cewa Allahu akbar, Allahu akbar, haka yake faɗa. To tambaya, wannan abin da yake faɗa shine daidai ko wanda ke cikin littafi? Wanne ne daidai? In nasa yake faɗa, wanda yake faɗa shine daidai, ba buƙatar karanta littafi. In na cikin littafi ne daidai, ba buƙatar nasa. To kuma galiban haka sallolinmu suke, galiban haka sallolinmu suke. Kuma ga ta ita ce jigo, ita za a fara bincike. In an ga ta yi kyau komai yayi, in ba ta yi kyau ba matsala. Ko ba lura ba? To wannan ta yi wa ladan ke wannan, kila ladan ne bai karatu sosai ba ko bai kiyaye ba, ta yi wa liman. Amma dai gaskiyar magana, in ka ji ladan na yi to liman ma haka yake yi, don abin da ya ji liman ya yi shi yake yi. Ko ba lura ba? To ba mu ce Allah bai karɓa ba ko Allah baya so, amma abin da muke cewa shine akwai kurakurai wanda ya kamata a gyara. Ta yi wa mutum ya ga cewa to ai shi yanzu ina zai je neman ilimi, sai mu ce maka ai gemu baya hana ilimi. Na san wasu bayan Allah nan gidanmu akwai makarantar allo, lokacin ma wasu wani ɗaya na jin ɗaya daga cikinsu yana da jika ma, amma ne yake zuwa muna zama tare da shi muna karatun allo, ana rubuta masa tun daga babbaku har wasu ya samu na sallah kuma ya iya gwargwado da gemansa da komai da girmansa, cikin yara yana karatu, bai ji kunya ba, kuma ya samu yanzu kuma har ya tafi inda addini zai amfane shi, kuma akan wannan ya ɗoru ya zo ma kuma ya sa littafi yana karanta ƙawa'idi da ahadari, ko ba lura ba. Kuma sana'ansa galiban ba mu cika ɗaukan sana'ansa da muhimmanci ba, maroƙi ne, maroƙi ne. In an je wurin roƙo kuma za ka gan shi yana he ɗinsa yana roƙonsa a matsayin sana'ansa, amma ya damu da lahirarsa, ya damu da makomarsa, ko ba lura ba, ya damu da makomarsa. Saboda haka sai ya zo yana neman inganta makomarsa, kuma alhamdulillahi har ma ya je aikin haji. Kuma yanzu dai gaskiyar magana ya koma inda addini ke da amfani, kuma muna masa kyakkyawan zato da kyakkyawan fata, domin Allah zuciya yake kallo, ba zahiri ba. Muna fata Allah ya karɓi zuciya, ya kalli zuciyarsa da niyyarsa ta neman tsira da mafita, ya yi masa rahama da gafara, ko ba lura ba. To amma galiban sai ka ga abin da ya fi damun mu shine mu'amalat ɗin da muke cewa, ba mun ce addinu al-mu'amala ba, addini mu'amala, to muka mu'amalat ɗin ne suka fi damun mu. To su ma mu'amalat ɗin in za mu musu fiɗa sai ka ga su ma ba daidai suke tafiya ba. To mu dawo wurin rukuni na gaba shine zakka. Zakka wanda akwai zakka cikin dabbobi, akwai zakka cikin shanu, akwai cikin awaki, akwai cikin tumaki, akwai cikin raƙuma, akwai zakka cikin hatsi da sauran abubuwa, akwai cikin kuɗi. To amma yanzu da zan yi tambaya nan, to ba na tsammanin zan samu amsa wannan tambayan da sauƙi. Kila sai na karaɗe inda zan tambaya ɗaya bayan ɗaya, to sai na karaɗe. Tambaya, da Allah wane ne nan cikinmu ya taɓa ganin ɗan akuyan zakka? Bari in fara da dattawa ga sunan bayana. Dattawa, wa ya taɓa ganin ɗan akuyan zakka?
Wa taɓa ganin mariƙin zakka cikin musulmi nan yankin namu? Wa taɓa ganin raƙumin zakka? Ko cikin sun so ciki da wata taɓa gani? To, yanzu nan duk taron ba wanda taɓa ganin ɗan mariƙin zakka? To ba mu imani da zakka ba? Aqimu salata wa atu zakata, ba mu imani da wannan ba? Ba mu imani da zakka ba? Wa ya taɓa ganin ɗan akuyan zakka? To shikenan, mu bar wannan. Wa ya taɓa ganin sa'i mai karɓar zakka ya kawo? Ma'aikacin karɓar zakka wanda sunansa sa'i, a cikin addini sunansa sa'i, shi ke tattaro zakka. To tun da ba a yin zakkan, yanzu abin da za mu ɗauka ba a yi. Abin da za mu ɗauka kenan. Yanzu abin da za mu ɗauka ba a zakka. In ana yi, wa ya taɓa gani? To mu ɗauka ba a yi. To tun da shi sa'i naɗi ne na ofis ne, ma'aikaci ne. To wa taɓa ganin ma'aikacin zakka? Ka taɓa ganin ma'aikacin zakka garinku ko unguwarku? Ka taɓa ganin sa'i ya zo unguwarku zai amshi zakka, ko ta kuɗi ko ta dabbobi? Wa ya taɓa gani? Ya ɗaga hannunsa. To tambaya, Allah ya yafe mana ba sai mun yi ba? Ina tambaya, Allah ya yafe ba sai mun yi ba? To mu dawo kan azumi. Mu aje zakka tunda dai ita mun yi cirko-cirko. To tambaya, sai yaushe za mu yi? Sai lahira? Sai mun mutu sannan? Ko ba lura ba? To akwai abin da ya shafi azumi.